Ba su suka da mutane suka mai da su yanzu abin wasanni. Duk wanda zai baka shawara ko zai taimaka maka ya ce zai maka, a'a, bashi ba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce duk wanda ya ɗauki bashi da niyyar biya, Allah zai taimake shi biya bashi. Duk wanda ya ɗauki bashi da niyyar ba zai biya ba, Allah zai wulaƙanta shi, Allah ba zai taimaka masa ba. To sai aka wayi gari, sai ka je ka ɗebo bashi a banki, ka ɗebo ka zo ka biya bukatunka, sannan ka je ka tara malamai a yi yanke yanke, a yi menene da menene, wai sunan ka ya fita cikin abin ko kar magana ta tashi. Duk malamin da ba zai baka shawara ce ka je ka biya mutane bashin su ba, wallahi tallahi bai maka alkhairi ba, bai ma nufin alkhairi ba. Ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bashi kuɗi, ku yi addu'a za a yi karatuka, za a yi yanke yanke, za a yi, sai ku yi hakku gama, ba ku da nasara a ciki. Wata rana sai a zo a ɗago magana, shikenan ba ka da yadda za ka yi. Waɗanda ka ci bashin su za ka ɗauka ka je ka ba, amma don batan basira sai baka da niyan ka biya su. Waɗanda ba su da haƙƙi a ciki su kake ɗaya baka ba. Ka je ka kashe malamin ka, ka je ka kashe mashehunka, ka je ka kashe malamin suku, ka je ka kashe, ayi yanke yanke, a ka tara jama'a, wai ayi kaza. Ba su da haƙƙi komai a ciki, ka ɗauka ka ba su. Waɗanda ke da haƙƙi a ciki ka hana su, ya kake so? To shi ne ya taru shekara 1, 2, 3, shekara 10, shekara 20, rana ɗaya sai aka zo aka ce duk waɗanda ake bi ba su suka banki, kowa ya je biya. Shine sai hankalin kowa ya tashi. Ashe duk ƙarya suke muku, ba wai wani addu'a suke muku ba. Allah.